Barka da shigowa kundin sirrikan makaranta. Da Allah ɗan uwa, ka taimaka ka danna mana subscribers, kana ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'umma na wannan gida mai albarka na kundin sirrikan makaranta, muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya, Allah ya saka min. To kamar da kuka sani, wannan gida yana nan yana ƙara sanar da ku cewa sirrika suna nan. Yanzu ma muka fara zuba muku sirrika domin bayan goyon bayan da kuke bamu, kuna bamu goyon baya, kuma sannan muna gani, muna gani, muna gani. To yau kuma tsarabar da muke tafe da ita ita ce zan ba ku sirri ne akan fitar da aljani a jikin mace ko namiji ko yaro ko tsoho ko ma wane ne. In dai aljani yana jikin mutum, to in Allah ya yarda wannan sirri idan ka buga shi, in Allah ya yarda wannan aljani zai fita daga jikinsa. Wannan mujarrabi ne muke ba ku shi. To shi wannan sirri yadda ake yin sa shine, da farko mafi yawanci dai an fi yin sa a jikin nama, kamar irin nan ƙasa ta Nijeriya, akwai irin balangu haka, nama da ake yin sa haka. Duk ɗan Najeriya ya san balangu, duk irin nama ne wanda ake gasa shi, ba wanda ake sa yajin ƙarago a jiki ba. To irin wannan. Ko kuma mafi yawanci dai akwai waɗanda ana sa yajin ƙarago, to amma mu an fi amfani da wannan wanda ba a sa yajin ƙarago. To zan fara muku bayani na farko kenan. Za a samu kamar in aka samu wannan nama, sai a siyo wa wannan marar lafiyar, sai a zo naman nan sai a tofa masa wannan aya da zan faɗa muku yanzu, sai ku saurara sannan ku riƙe ta. Kuma na san dama cewa akwai malamai a gidan nan sun san ta. To mafi yawanci akwai waɗanda a cikin wannan gida namu mai albarka na YouTube, idan mun faɗi aya sai su ce a maimaita musu ita ko kuma su ce a rubuta musu ita. To abin da nake so ku fahimta shine, shi YouTube ba waje ne na za a ce za a yi posting ba. Waje ne na idan an rubuta abu ko kuma an faɗa maka abu dai, ka tsaya ka saurare shi, tunda ai bidiyo ne za ka yi ta dawo da shi ne har ka fahimci ayar yadda take. To amma za mu kawo sauye-sauye a ciki ta yadda idan mun faɗi aya mu faɗi surar da take, ta yadda mutane za su ji sauƙin samunta. To ita wannan aya dai zan karanta muku ita yanzu, sai ku ji ku saurare ta, kuma sannan zan muku a hankali yadda za ku fahimce ta. In ma rubutawa ne za ka rubuta ta. Ga ta nan kamar haka: Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa innahu kana yaqulu safihuna ala allahi shaɗaɗa. Iya nan za a rubuta, za a tofa a jikin wannan naman. Za a tofa ta ƙafa 333, ƙafa 333 a jikin nama kenan za a tofa in Allah ya yarda. To wannan ɓangaren tofi kenan, ana tofawa ƙafa 333, ƙafa 333. Ina ƙara maimaitawa, 333 za a tofa masa a jikin nama. Bayan an tofa sai a bashi ya ci. Don akwai wanda muka masa, wanda shi kansa da muka masa mai abin, kusan magariba aljanin ya fita daga jikinsa. Hatta lokacin da zai fita sai da ya bayyana masa, shi ya gan shi har yake cewa, "Wane, haka za ka mun? To shikenan, na tafi, ba zan sake dawowa ba." To kun ga wannan ya kamata a ce idan mutum kana da marar lafiya a gida, sai ka jarraba ka gani ko Allah zai sa ka dace. To mu dai duk abin da za mu ba ku, muna ba ku abu ne mujarrabi wanda mun tabbatar da ingancinsa, sannan muke sakar muku da shi domin kuma ku ji ku ji daɗinsa. To wannan kenan. Sai kuma ɓangaren rubutu, ana rubuta ta ƙafa 3313. Rubutu kenan, ɓangaren rubutu. To amma kowa dai ya fi son sauƙi. In kana gani ba za ka iya tofin ba, to za ka iya rubutawa adadin wannan da na faɗa yanzu. In Allah ya yarda, in har ka rubuta ɗin, sai ka bashi ya sha, kuma sannan ya dinga shafe jikinsa, shi marar lafiyan kenan. To in Allah ya yarda za a samu lafiya, in dai aljani ne zai fita daga jikin mutum, kuma za a samu sauƙi sosai a rayuwa, kamar yadda wasu muke musu, kuma in Allah ya yarda suna rabuwa da wannan aljanin. Mafi yawanci barin ma yanzu lokaci ne wanda muke ciki wanda mafi akasarin jama'a aljanu suna shafan 'ya'ya mata saboda yanayin yadda ake cikin na hali na yanzu. To in har kana da mai wannan matsala, za ka iya masa domin samun sauƙi, domin samun Domin za ka ga ana ta zuwa wajen masu magani kuma ba a dacewa. To na Allah da ina mai kwaɗaitar da kai ka yi wannan sirri. Mu dai aikinmu shine ba da sirri, ba biyan buƙata ba. Allah shine mai biyan buƙata, kuma muna da tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda, in dai har ka yi, Allah zai biya buƙatan. Mu dai a kullum buƙatar mu idan muka ba ku sirri, ku ɗan danna mana subscribers, ku mana liking, ku mana comment, kuma sannan ku tura group group, WhatsApp ne ko Facebook ko wani chatting naka za ka iya watsawa domin mutane su ma su ƙaru da shi, abin ya watsu ya je har ya damu kanmu ba mu yi tsammanin cewa abin zai je shi ba. Domin wannan muna sakar muku da shi ne a matsayin sadakatar jariya, ko bayan ba ranmu, ko bayan ba ranmu. Ina ƙara mai tabbatar muku da cewa mu haɗu a ciki mu ji ladan tare da ni da ku da su da kowa gaba ɗaya. Domin duk wanda ya watsa, na tabbata cewa yana da kamasho, shi ma yana da lada, lada zai bi shi har cikin kabarinsa. Mun gode, mu haɗu a kashi na gaba. Ɗan uwa, kar ka manta ka danna mana alamar subscribers, kana ka danna ƙararrawa. Ka danna subscribers, ka danna ƙararrawa.